Tsaya da wasan nan haka. Me ake koya muku a makaranta?
Yaya Nabilu.
Kai fa?
Ni kuma tabara. Aka yi mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
An ce wai Basira ta zo, in ji Ahmad.
To ka ce ya shigo daga ciki.
Ina ne?
Uncle, Uncle, sannu da zuwa.
Yawwa, ina gajiya. Ya makaranta?
To ya isa, ya isa, ku sake shi haka. To ku tafi gidan su Amina ku yi wasa, kun ji?
To sai kun dawo. Sannu ina.
Yawa, sannu da zuwa.
Bismillah.
To ina?
Ba komai ina, haba, sai ka ce ba ko. Ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sako na samu aka ce kina nema na. Allah ya sa dai lafiya.
Akan abokinka ne Murtala. Kaga wata 3 kenan da sakin yarinyar nan. Amma babu aike ya zo ma ya duba yaran nan ma abu ya gagara. Shine nace bari in kira ka in maka magana tunda kai abokinsa ne. Wataƙila ka yi mishi magana ya ji.
Inna, babu wani ɓoye-ɓoye tsakanin mu gaskiya. Daga ranar da Murtala ya saki matarsa, ni ɗina kika gani ni ma ko gaisa ba ma da shi. Na rabu da shi saboda na lura ba mutum ne da yake son gaskiya ba kuma baya son turba gaskiya. Wannan abin da ya raba ni da shi kenan.
To kai ma fa kenan. Ka gani? Ba mu da mataimaki sai Allah. Kuma ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yaran nan makarantar da suke zuwa daga Arabiya ma zuwa boko duk an kore su. Shine nace kawai in ma ba zai ji magana ba kawai in je in kai shi ƙara kotu.
Ba sai an zo ana wannan cece kuce ɗin ba. Ki haƙuri. Ba dai magana abin da yara za su ci ba ne? Inna, insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina na ga cewa duk ƙarshen wata zan kawo muku abin da za ku ci. Sannan makarantar tasu zan je zan biya in Allah da za su koma makaranta. Duk ba sai an zo yana ɓaci akan wannan ba. Ku rabu da shi. Allah ya sa ya gane gaskiya. Akwai ranar da duniya za ta koya masa hankali.
Gaskiya Ahmad, ka ɗora kanka nauyin da Allah bai ɗora maka ba. Ka ƙyale mu da shi kawai, hukuma ta kwatan mana hakkin yaran nan a hannunsa.
Na san haƙƙinsa ne akan yi wa yara waɗannan abubuwan. Amma ni ba na son abin da za ki zo ranki ke ma yana ɓaci. Domin Murtala ba mutunci ne da shi ba. Irin wannan damar yake nema ya ci mutuncinku. Ya sani duk hanyar da zai iya ci mutuncin Murtala ya santa. Duk ko nawa ne Murtala zai iya kashewa domin ya ci mutuncinku. Ni kuma ba na so ta kai mu ga haka. Ba na so ki zo kina kuka ranki yana ƙara ɓaci. Ga lokaci yana ƙara ja. Sai daga gwara ku rabu da shi. Wannan abin da zan yi, zan yi shi ne don Allah. Da kuma ban san wa zai mori yaro ba a gaba. Ɗa na kowa ne. Ki ƙyale shi. In dai don wannan ne kike so ki je gurin hukuma a kansa, da Allah ki rabu da shi inna, ba sai ranku ya ɓaci akan wannan ba.
To shi kenan. Allah saka maka da alheri. Shi kuma Allah ya shirye shi ya ganar da shi.
Amin inna, akwai lokacin da zai gane gaskiya. Idan duniya ta yi mashi atishawar tsaki, to lokacin zai gane cewa garin buɗiɗis ba zai ƙosar da shi ba a lokacin da yake jin yunwa. Babu komai inna. Ni zan koma.
To shi kenan.
Eh, insha Allah zan zo gobe zan kawo abin da ya kamata. Ina ga wannan ba yawa.
To kuma to an
Insha Allah wannan ina ki kwantar da hankalinki, insha Allah ya zo ƙarshe zan mai da su makaranta.
To an gode.
Eh.
To an gode.
Yawwa, sai an jima.
To Allah saka alheri.
Sai an jima. Yawwa.
Abokina, ya aka yi? Kana ina ne? Baka gida? Ok, to ba dama. To shikenan, kawai da yamma sai mu haɗu a majalisa ko? Eh. Dama akan wasu kaya ne da suka zo na so mu yi magana. Kawai mu haɗu a majalisa da yamma. To ba damuwa. Kin san dai ai ba zai yiwu ba in Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin hu? Ah, kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi? Ah.
Haba dan Allah, me yasa kake ma haka? Ko dan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni? To in kai ƙaunar ina? Kin san dai yadda zafin ƙaunarki take cikin raina. Ai ba zan iya baki ko da sakan 10 ki walwala ba.
Allah, sai ka ce da gaske. To me hana ka aure ni?
Ba wannan maganar. Ai irin yadda muke zaune in nan ya fi amfani. Ya amma yanzu fa muna yin aure, kin san cewa ba za mu daɗe ba za mu tsani junanmu? Me kenan akai? Ai harkar marmari, marmari.
Haka dai ka ce. Dan ma ka yi sa'a na kewarka. Saboda wannan gasoro bai da wani fa amfani fa.
I'm telling you. I'm telling you.
Wallahi ko.
Ha? Ni da na san komai. Kawai dai kin ga kafin komai ya faru, a kitchen zaki shiga ki dan kamun delicious.
Allah.
Eh manna.
To ba matsala, bismillah ka zauna ina.
Ko? A ba zan raka ki ba wai?
A ina zuwa.
Eh?
Ba gurin inna ka zo ba, ka je mana ciki.
Eto, in gurin inna na zo na san hanyar inda zan je in same ta. Ba gurin inna na zo ba wannan karan. Gurin ki na zo. Kuma zuwa na zo ne da wata magana mai muhimmanci. Basira, na san rayuwarki lokacin kina tare da mijinki. Na san irin zamantakewar da kuka yi da tarbiyyarki da irin juriya da kika yi da haƙurin zama da Murtala. Wanda ya sa a lokuta da dama nakan yi addu'a cewa Allah idan ya tashi bani mata, Allah ya sa in samu mace mai irin halinki da haƙurinki da juriyarki da tarbiyyarki. To kana taka Allah na tasa. Sai gashi aurenki da Murtala ya ƙare. Bayan dogon nazari da na yi da addu'a sai na yanke wata shawara. Amma kuma sai zamanto shawarar da na yanke ba zai yiwu na gaya miki ta a lokacin ba, domin ko babu komai addinin musulunci ya hana mutum ya zo wa mace a wannan lokacin. Sai yanzu da na tabbatar lokaci ya yi. Ina jin aikin gama idda wajen wata 2 zuwa 3 ko? A ina so ne da aure ki, ki zamanto mai ɗaki na.
Sai dai ka san ina da yara, kuma ni gaskiya ba zan iya aure in tafi in bar yarana ba.
Ko da ran Murtala ko ba ran Murtala, ko da ke ko babu ke, ina ganin ni mai riƙe 'ya'yan Murtala ne, balle kuma na aure ki ke uwarsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina so ki sani ki ɗebo yara karankatakaf ki taho min da su. Domin kar ki manta har Allah ya ɗauki ran matata, Allah bai ba mu haihuwa ba. A duniya ko ba abin da nake sha illa in ganni tare da yara, sai gashi kuma Allah ya kawo min su. Saboda haka ni dai burina shine ki amince za ki aure ni kuma ki ɗebo yara gabaki ɗaya. Ina da inda zan ajiye su kuma zan iya kula da su.
Na amince.
Alhamdulillah. Haka nake so in ci.
Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Siffar mace ta gari yana bayyane, to ɗan uwa wajibi ka guji abokanai.
Amma dai da aka yi, kin taɓa cin gasar girki ko?
Ko dai santi kake yi?
Ba santi ba ne.
Na ga alama.
Gaskiya nake gaya miki.
Na ga alama sai na sa maka wanki.
Ba sai kin samu ne ba. Iya gaskiya ta na sanar da ke.
Yayi.
Kin gane, sai yanzu nake ji a raina na yi aure, yanzu hankali na ya kwanta. Duk abin da nake buƙata ina samu.
Ai ka kwantar da hankalinka mijina. Na niyyar kwantar maka da hankali na har abada.
Allah.
Insha Allah.
Ina nan na jira.
Ciki na yanzu ya dan murɗa.
Cikin kuma.
To dama shine tunda ta gaya min nace to bari in sanar da kai, kai ma ka tufa albarkacin bakinka ka sa albarka a cikin al'amarin.
Hajiya, ni ina gani da haƙura da magana auren nan. Tunda ta gaya min cewa ta fi so ta koma makaranta. Kuma duk wani shirye-shiryen koma makaranta ta kammala. Eh?
Alhaji, tunda ta samu mijin, ai gara a bata ta yi auren ai yafi.
To yanzu dai kina ta magana aure aure, ya za ta yi da yaran?
Kin ga yadda rayuwa ta kasance.
To shi da ma Ahmad ya ce za ta iya zuwa da 'ya'yanta gaba ɗaya gidan shi. Amma ko da ma daga baya ya canja ra'ayi, sai a kai su gidan ubansu tunda suna da uba.
To babu damuwa. In dai har ya aminta da haka, to a nan sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin Alhaji.
Ina yayan wannan yarinyar?
Wallahi daga aikin shi siyan magi kaga shiru har yanzu.
Kai, Hajiya, don Allah idan yamma ta yi a daina aikin yara. Ai na gaya miki cewa a daina aikin yara in magariba ta kawo kai. Eh? Yanzu nan muna zaune da ke muka ji labarai cewa kwanan nan aka ce an ɗauki ana ɗauka 'ya'yan mutane. Ya kamata mu kiyaye. Muna ji a rediyo, a TV muna ji, a jaridu muna ji. Ba wai fata nake ba, Allah dai ya kiyaye.
To Alhaji, zan kiyaye in Allah ya yarda.